Faru akwai wata kisa da na ji wani mutum yana ba da ita, wai wata mata ce ya auro amaryarsa, da ya auro amaryar tasa sai ba ta samun ciki, amma ta samu ciki daga cikin yayi wata 3 sai ya zube. Daga watan yayi wata 3, daga cikin yayi wata 3 sai ya zube. Rannan sai Allah ya mutum canjin aiki, sai koma Benin, Kwatano kenan. To sai ce matan za su rinka zuwa can suna zama a Benin din. To sai aka ce wata uku uku. Ita wannan mata Allah sai sa ta samu ciki kafin a tafi Benin ga wancan garin. Da ta je garin sai wata 3 ta kama ta a can garin, sai ta da cikin ya zarce bai faɗi ba. Har ta haifiya. Sai ta ƙara samun wani ciki, amma tana dawowa wannan gidan da ta ƙara yin wata 3 sai cikin ya zube. Aka ƙara samun wani ciki sai ya zube. To sai ta fara zargin wani abu, sai ta ce ta ɗauke ta daga wannan gidan, duk lokacin ta samu ciki zubewa take. To a cikin ikon Allah sai Allah ya haska mata wani dalili cewa ta daina hawa kan masan gidanta, akwai matsala. To matan nan sai ta daina hawa kan wannan masan nata. Duk lokacin da larurar banɗaki ta kama ta, sai ta tafi ɗakin mijin nata ta shiga. Sai wata daga cikin kishiyoyi take cewa ita ba ta yadda ba, ai wannan haɗa rigima ne da tashin haka, ya za ki ce sai ki shiga banɗakin miji, ki je ki shiga naki ma. Ta ce ina ruwanki? Aka yi ta rigima, matan da ta ce ba za a rinka shiga banɗakin miji ba. Daga ƙarshe miji shi ma ya fara shakka, sai ce to ke me matsala ki dan ta shiga banɗaki na? Sai ta ce ai ta ba ta yadda ba, banɗaki in kwananta ne ta shiga, amma in ba kwananta ba ne kar ta shiga. Sai miji ya ce ko yaushe ne take so ta shiga banɗaki na, ke ma in kina so ki shiga banɗaki na, ke duk wanda ke so shiga banɗaki na a gidan nan shi ma ya zo ya shiga. Ya sa matar na sai ta kulle banɗaki, ta ce wacce ba ta shiga banɗakin ba. Ta kulle banɗaki, wacce ba ta shiga banɗaki ba. Da ƙarshe matar na ba ta hau masanta ba, sai Allah ya sa ta haihu lafiya. Shine miji ya zo ya turke ta, ya ce wallahi sai ya mata saki saki uku ba ta faɗa gaskiya ba. Me yasa take cewa sai ta shiga banɗakin ta kuma ba ta so ta zo banɗakin ta? Gashi kuma da ta matsa take zama a banɗakin ta, ta haihu lafiya. Ya ce ke ga takardar ki ma baki faɗa ba zan kore ki. Sai ta faɗa gaskiya, ta ce wallahi tsafi aka yi mata, aka jefa a masan matan nan. Aka ce in dai ta samu ciki daga wata 3 zai zube, in dai ta hau kan wannan masa.
Subhanallah.
Ya ce haka kika yi? Aka ce shi kike wannan abin? Ta ce ai tun kafin aure ta da ta ga an bata ɗaki sai ta je ta jefa abin a ciki. To kaga wannan kafirci ne. Bata ma san matar da za ta zo, amma ta je ta shirya wannan musiba. Saka wannan abu da ake gani ana cewa wai tsibbi ne ko wani taimakon malamai ko ai duk sihiri ne, kuma sihiri kafirci ne kamar yadda malamai suka faɗa, kuma hukuncin mutum an kama shi yana yi a yanka shi.